Ta ne ya shiga wani halin da ya kasa cire kansa da cikinsa. Na farko shine ya kasa cire kansa da shan shaye-shaye, musamman inda ya kamu da shan giya. Da ya saba da shan giya har gida, har ma cin abincinsa ya maida shi, ya maida ta cin abincinsa safiya, dare, rana. Inda take kawo mai madara ya sha, kuna gani wurin nan dai take kawo mai madara. Cikin madaran sai ya ɗauke, sai ya sa lemu, sai to wato akwai kwalba, cikin kwalba take suke yake sawa. Yanzu kana gani cikin bidiyo kenan yake sa abu cikin kwalba. Yanzu idan ta tahi sai ya ɗauko ya sha, kana kallo da yadda yake yi. Sannan kuma kaga bayan ta tafi ya ɗauko ya sha, in ta dawo déjà kafin ta dawo yana jin motsinta yake ɓoyewa, sai ya nuna kamar shi ba ruwan shi ma da shan giya, shi babu alama. Amma akwai inda ta so ta gane, ta duba, ta duba, ta duba, ta gan cewa a to ta ji warin giya amma ba ta ga ina ne yake shan ta, kuma ta duba babu giya ciki, ina ne yake samun giyan nan? Kuma ita ta san abin da take bashi babu abin maye cikin shi. Abin tana mamaki sosai.
Why are you hiding it?
Abin har tana mamaki sosai.
I know where.
Har ta kai tana bincika duka wasu abubuwan nan, inda har ta kai ta bincika abubuwan nan nashi. Kun ga ne take bincika gidan, take bincika madarar shi, take bincika lemu ne, take bincika duka. Kuna ganin wurin nan ne ko? Har ta kai kuma har lemun da ta kama daga baya, kuna ganin shi zuwa gaba inda take bincika shi. Ashe kenan Larabawa suna kula da mazajensu yadda ya kamata. To mu matan mu mai zai hana su ma su yi wannan ƙoƙarin? Ya kamata a matsayin ku na musulmai, in dai kuna taƙama da musulunci ne, a matsayin ku na musulmai ya kamata a ce mazajen ku duk halin suke ciki, kuma ku yi ƙoƙari ku shiga ciki don ku tsamo su daga halin ha'ula'i, don kar gobe Allah ya tambaye su ko Allah ya tambaye na kusa gare su. To wannan saƙo ne. Sannan kuma a cikin wannan bidiyon ina son yi amfani da wannan dama don Allah, don Annabi, shine mu kama mu tashi ƙasashe ukun nan da suka nemi 'yancin kai. Ya kamata mu fara neman 'yancin kai da cikin gida.
What is this?
Idan ka ga wani ɗan uwanka ya ɗauko abu na ci gaba, yi ƙoƙari ka mara mai. In abun zai alfanu ga kowa, ya kamata kai ma ka yi ƙoƙari ka kawo gudunmuwarka don shi ma ya samu. Sannan kuma abun da ake ƙoƙari, bai kamata ba a ce wani can yana zanne ya zaka ya cusa ka. Na farko kai baƙin fata ne, na biyu kuma kai ɗan uwanka ne za a ba wuƙa ko bindiga a ce ka zo ka halbe. Idan ka halbe shi, na farko ba ƙara za ka yi ba, sai dai ka ragu. Saboda idan kai ta ɗan lokaci kaɗan, wato ba za ka yi jima kana dariya ka jin daɗi ba, kaɗan ne za ka samu kana jin dariya, daga nan shi kenan. To kaga kenan ka zo ka kashe ɗan uwanka, me ka yi? Kana farin ciki ka zo ka nemi 'yanci kuma matsayinka na musulmi. Bai kamata ba. Kenan ya kamata dukkan mutumin da ya ga wannan bidiyon, don Allah ya haƙuri ya yaɗa shi. Ta'addanci ba abu ne mai kyau ba. Ta'addanci babban tashin hankali ne. Lalle mu ba mu kai mu ce a yi magana a saurara ba. Amma yana da kyau a matsayin mu mu 'yan ƙasa ko musulmai, yana da kyau mu ba da shawara cewa duk wanda ya ga wannan bidiyon, wanda yake ga bidiyon, ya tsaya ya saurari abin da nake nufi. Saƙo ne mai muhimmanci. Wannan ƙungiyar uku nan da suka ɗaura alaƙa, to alaƙa ce mai muhimmanci wadda ni kaina ban sani ba sai daga baya na san da cewa wannan alaƙar hawa tana da muhimmanci sosai. Sai da Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, lokacin da aka mai zance aka tambaye shi, aka ce mai Europe ta ce a saki Mohamed Bazoum, sai ya ce shin me alaƙa ta da Niger? Me Europe ce take riƙon Niger ko kuma a'a Niger ce take riƙon kanta? Sai ke cewa a gaya musu cewa idan shi Bazoum nasu ɗan ƙasar shi ne, idan kuma ma'aikacin shi ne, a gaya musu sai su sayar da za su yi su sake shi, idan zai yi su sake shi. To a lokacin na gane cewa mu 'yan ƙasa Afirka wai sai muna bari wani can yana amfani da ƙwaƙwalwarmu yana cewa zo mu zo, zo mu yi kaza, ai 'yan uwanku suna kaza. To shi ɗin bai ƙare da matsalarsa ba. Misali zan yi, ai ga yaƙi ana fara yi da Etazuni da Iran. To shi na Etazuni bai ƙare da yaƙin ba, ya zai ce ku ku yi kaza da kaza da kaza? Musamman Faransa, musamman mutanen Faransa saura, musamman mutanen Europe da suke ƙoƙarin cewa wai sai an saki Bazoum, sai an saki Bazoum. To wannan gaskiya ina kiran ga mutanen da suke jin wannan magana su ce wa a saki Bazoum. Shi ma Bazoum idan da kishin ƙasa da son al'ummarsa, yana da kyau tun lokacin da aka amshe masa mulki, yana da kyau ya cewa shi ya yi saranda, ya bar mulki. To amma da ya zama na cewa Son zuciyarsa ta fi yawa, ba 'yan ƙasa ne gabansa ba, kujerar ce a gabansa, ba mulkin ba mutanen ba. Saboda da mulkin da mutane ne ke gabansa, lokacin da aka amshe mulki a lokacin zai ce shi dama mulki da al'umma yake shi, ya sauka ya ritaya. Musamman Mamman Usman, shi ma da shi ma ɗan ƙaramin misali, lokacin da yake mulki shekara 2 ne ko 3 yake son mulki, aka sauke shi, bai yi zanga-zanga ba, bai ce a'a ba, shine na farko na demokarasi, amma ya sauka ya ba da mulki ga soji. Daga baya kuma sai ƙara dawowa fagen siyasa. Kaga kuma Allah ya ba shi sa'a ba. Sannan kuma kaga kenan kai a matsayinka na Bazoum, kai auka cewa kai ɗan ƙasa ne. Ku masu mara ma Bazoum baya, masu ba mara Bazoum baya, ku ce ku Bazoum, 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 Bazoum. Allah ne masani, shine Allah wa alam, masanin gaibu ko masanin abun da ke gaskiya. Dukkanin musulmi ba ya zo, bai kamata ya zo ce wai ga wanda ke gaskiya ba. Mu dai muna fatan zaman lahiya, zaman lahiya gabas da yamma, kudu da arewa. Ban taɓa samun tashin hankali ba kamar irin nan. Ban taɓa jin ana, ni sai dai an ce ana tashin hankali. Amma wai a wannan shekara, a wannan zamanin na ji ana, na gani ko in ce nake cikin garin da ake ta halbe halbe wai dalilin mutum ɗaya. Dan Allah da imani, ya za a yi a ce dan mutum ɗaya za a kashe mutum miliyan 30 ko fiye da 30? Dan Allah. Wai kuma har ku to kuna kuwa cewa ku Bazoum kuke so. Zan ba ku wata ƙissa, amma ku tara bidiyo ta gaba. Na gode.